Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo muku ta tono muku daɗaɗɗen labarai sahihai na gaskiya. Allah ɗaya gari bambam. Yau kuma ɗauke muke da labarin wa'yansu Canisawa da kuma 'yan Ingila da 'yan Amerika, ko kuma in ce gabaki ɗaya nahiyar Turai da Asiya, waɗanda suka duƙufa suka riƙi karatun allo sadidan kuma gaskiya, musamman a lokacin da mu a nan Najeriya ko kuma mafi yawancin Afirka da yawan ɗalibanmu, ko kuma in ce ƙolawa mato malaman soro, suka saki allo, suka saki duk wata al'ada da take nuna karatun allon, suke nema su ɗauko wata al'ada daban ba irin wancan ba. A nan ne su kuma Canisawa, wato 'yan Asiya da waɗansu daga cikin Turawa na Amerika da kuma 'yan Latin, suka riƙi wannan al'ada ko kuma sana'a ta karatun allo. Ko da dai da muka tattauna da malaman soron, sun ce ba abin da ya so ya karya su illa gwamnatocin baya da suka duƙufa wajen tozarta ɗaliban nasu, wato almajiransu, waɗanda su kuma domin waɗannan almajirai ne suke zama su koyar, domin ta nan ne su kuma Allah ya musu baiwar da za su taimaka al'umma. Amma lokaci ɗaya ga gwamnati ta tayar musu, tana ƙwazzabarsu, kamar ta tsane su, ba ta son ganin su a cikin al'amuran da yake shafi wannan ƙasa tamu Najeriya. Wanda inda suka bayani suka ce su ma fa 'yan Najeriya ne kuma haifaffen Najeriya, wato indigene ne a Najeriya, saboda haka suna da damar da za su yi komai matuƙar bai shafi ko kuma karya dokokin Najeriya ba. Domin wannan karatu akwai shi tun asalin asali, saboda haka bai kamata a ce za a kori almajirai ko kuma a hana su yawon bara ba, matuƙar dai ba su taka doka ba. Mai sauraro, domin jin ci gaban wannan labarai sai ka biyo mu a tashar mu ta Kannywood 24. Tashar da ta saba zaƙulo maka ta tono maka daɗaɗɗen labarai na gaskiya. Kar ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai daɗaɗɗen labarai da zarar mun ɗora. Kai dai kulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 domin sanar da kai a koda yaushe.